Suka kawo, muka kira shugaban sojoji na nan lokacin na garin, muka bashi, muka aya shi da mutanen nan cewa to ga wayannan su suka je hajji suka ɗauko suka so makaman nan, kaga an san wurin kenan. Muka sake bi muka gano ina ne ake yin uniform, ake ma sojojin nan, barayin yan dajin nan uniform. Aka gano wata unguwa a Kaduna kusa da NDA. Muka zo aka gaya ma jami'an tsaron, wallahi talla ba abin da suka yi. Ko Dangoten nan da aka kashe kwanan nan, ai da ya dawo nan garin da zama, ka gane? To suka ce su ba sai da sulhu ba. To sai kasance baka iya zama daji matso baka aikin banna, kuma sauran ba za su baka ba. Suka ringa ƙwace musu dabbobi, suka ringa kashe su. Sannan kuma sai ya kasance su waɗanda suka yi sulhun, wato sun raga samun wato hura wuta daga mutanensu cewa to tunda dole ne ka zauna da dabbobi, ba za ka su cin gari ka aje su ba, suna daji, sai ka ringa ƙwace musu. Wasu matan su ma suka ringa barin su suna koma, kuma ga su ana kashe wasu. So ka da ƙarshe dai suka koma daji. Matsoko ka koma dajin nan, to ko dai ka shiga cikin ta'addanci, ko kuma da can ka ringa ba da kuɗin tsaro wanda baka ta'addanci, ‘'ya'yanka ba su yi, to sai ka dinga biyan wasu kuɗi. Da ƙarshe ma dai wanda kasance sai a ƙwace maka dabbobi. So sai wannan abin ya kawo abu daga 2019 abin ya lalace, ka gane? Aka sake zuwa aka ce a sake jarabawa, muka zagaya. Wannan dai abin shine matsalar. In dai wata jiha ke yi, wata ba ta yi, kuma ko ba faɗan ake yau a ce Katsina za ta iya shiga dajin nan da sojoji da komi, matsawar Zamfara ba ta yi, Kaduna ba ta yi, Sokoto ba ta yi, to aikin ba ko sai su gudu su koma wani wuri, ka gane? Idan an wuce kuma su dawo. Saboda ka wannan abu dole a haɗa kai. Maganar sulhu gaskiya yanzu ba lokacin ta ba ne ba. Mutanen nan ba da gaske suke ba. Kuma ka ji mutum yana da yaro 200, wani 200, wani 300, kuma kowannensu yana da bindiga. Sai ka ce a zo a zauna wa sulhu, bai dawo maka da bindigogin nan ba, kuma yana cikin dajin nan, kuma ya saba ya kama mutum a bashi miliyan 10, miliyan 20, miliyan 50, miliyan 100. Wace sana'a zai maka? Ko kwanan nan da aka wannan sulhun, bindiga biyu suka kawo a lokacin, ko sama da Fulani ne 400 ya zo wurin, kuma kowane da bindiga da harsasai. Waɗanda ma a gani kenan, duk itacen da ke wuraren da kuke tare da su akwai mutane a kai. Duk irin kalgo ko wata sabara ko wani icce da ke gefen nan, wala suna wurin kwankwance da bindigoginsu. To sai aka kare aka ce an kawo da da bindiga biyu. Dan Allah dan annabi, ina hankali a nan ciki? Ina hankali? Kuma mai gira gwamnati sai muka magana da shi, ya ce wannan abin da kuke yi wato ɓata lokaci ne. Ya za a yi mutum 400 zo taro, ko 200 ko 300, su ba ku bindiga biyu, kuma duk sun koma da bindigoginsu? Kuma sannan mutanen nan kowane yana da bindiga, kowane yana da harsashin shi, ba ma ɗaya ba biyu ba uku ba huɗu ba. Za ga mutum ɗaya na bindiga 10, 20 ko ma fiye. Da can farko farkon abun, mai gida shi ke da bindigogin, sai za a ce aiki sai a rarraba. Don sai ta kai ga kowa na da bindiga, sai ta ce su ma manyan tsoron ƙananan suke yi. Don in sun sai ce musu ai su don sun ga sun yi kuɗi, sun yi dabbobi, saboda sun samu dama, saboda yanzu suna so su suke so bakin ciki, wala sai su kashe su, suna kashe su.
Barka dai. A lokacin da ake wannan yawon da sulhu, ko ta rawa da ka taka wanda ya zama cewa da aka je jiya ana samu ya Dangote bai zo ba.
Gaskiya ne.
Ka je ka hawo babur ka je ka same shi a abin ya faru kun kai ya kaji?
Wato abin da ya faru shine, a wannan area dama Dangote shine matsalar mu. Ai Shimfiɗa ne, wani gari Shimfiɗa. Dangote shine ke wurin, shi ke ya tsare, shi ke duk fitin da ake shi ke yi. Tun daga nan wurin ka tafi wani ɓangare na Batsari ka shiga Jibiya. To can kan ɓangaren Zamfara akwai wanda ake ce ma Ƙarami, shi kuma yana na shiri, kuma da Ƙarami da Dangote ba su shi ka san su ba su shiri. To da muka je ana maganganu, sai daga duk wanda su zo wurin nan, in dai Dangote bai zo ba, to magana banza ce. Duk koma me aka yi da su daga inda ba Dangote aka ba zai ba. Sai na tambaya ni ce me yasa Dangote bai zo ba? Sai aka ce na can kamar kilomita 2 daga wurin, a wani wuri yana tsaye ya ƙi zo. Kusan ma da yake abun an sako yana ɗauka, ƙila yana ma ji maganganun da ake. Na san in na ce zan je wurin za a ce kar in je, musamman gwamna zai ce kada in je.
Sai na ce akwai mai babur ɗin da zai kai ne? Aka ce, sai ce ban gaya ma kowa ba. Sai na tafi, na je wurin, kuma wallahi na tafi da ko in dawo ko kai in dawo. Ka gane, da muka je na same shi da wajen yara sun kai su 20 ko mafi, kuma kowane da bindiga, kuma wasu da hular soja, wani da wandon soja, kuma wallahi mafi yawansu suna shan wiwi a wurin. Suna jin babur ma su ga wani bako kawai suka zage babur din. To na gaya ma dan gwada an taɓa yin solo da shi, ya taɓa ma dawowa nan garin, so irin ido da ido ya sani, na san shi. Saboda haka sai ya gani ne, sai suka tsaya, sai ce labai kai ne? Ce i. Na ce Dangote, kai ka sa abin da ya kama na wurin, kuma matsawar ba a yi magana da kai ba, na san duk da wanda a yi magana na wurin magana banza ce, ko magana ka suke je yaranka ne, kuma sun su ma ba su abin nan ba. Saboda ka je, gwamna na son magana da kai. Ya ce a na ce ka je, gwamna son magana da kai. Da na ga yana tsoro, sai na ce abin da zan zo na nan in jira ka, ka je ku yi magana da za ku yi da gwamna. Idan ka dawo in koma, in baka dawo ba ga yaranka na wurin, ka san dai nama na nan bai ma isa su cinyewa ba. In bai ka dawo ba, wallahi duk abin da yaran ka suka dama su yi mani. To da ne mace wannan magana sai ta ratsa shi, sai ya jawo wasu daga cikin mutanen shi, ina jin kila na kusa da shi ɗin nan kenan, suka je gida a wata firamare school ce suka taking over kusa da wani gari. So su kasa yawanci makarantu yawanci wajen gari suke. So na primary school ma daji wajen gari take haka. Ina jin kasa ana ita ne domin da wayancan community da wancan community da sai a samu wuri tsakiya sai a musu. To wata primary school ce suka taking over. To shikenan sai suka je gefe, sai suka kus kus kus, sai da sai ci abin za a yi labai. In na je wurin can, duk magana da muka yi da mai girma gwamna da ku, ɗan ƙarami zai ɗauka na ba da alkawarin zan kare mutanen nan wurin. To kuma rashin jituwanmu zai sa ya zo ya ringa addaba su. Kuma sai na fahimci a lokacin shi ɗan ƙarami ya fi ƙarfin Dangote, Dangote na shakka shi. Sai ce amma na ma alkawari idan kuka koma Katsina, ya faɗa ko mutanen da waɗannan an yi sulhu su ne kamar irin go between ɗinmu, da wani abokan direba da wani mai rafi, da ya ce da ina jin Miyetti Allah, ya ce ka sa su zo, ku sa rana su zo su ɗauke ni, mu je Katsina mu haɗu da ku da mai girma gona mai maganganun da za mu yi. Amma matsayin da na je, wallahi ɗan ƙarami zai zo a addabi mutane. To kaga wani magana ko ma dai tsari ne, akwai hankali a ciki. Sai ce to shikenan. Dama a lokacin warin wiwi ya dame ni, duk suna ta busa, suna ta shan ta, ba ne suke busa, amma duk kansu suna ta sha da yawa su abin nan. Shikenan sai ce to babu damuwa, so yanzu in je in ga ma gwamna. Ya ce shikenan. Aka buga babur, wanda ya kai ni ya ɗauko ni tare da wanda muka je, ina wani wanda ya taimaka kantoma a Jibiya, saboda haro. To shi ma hau babur ɗaya, ni na hau ɗaya, muka je. Shikenan muka bugo muka dawo. To sanda muka zo wurin, duk mutane kowa hankalin shi ya tashi, ana ta kallo ina zan bullo, ina zan bullo. Shikenan na bullo, muka je aka zauna aka gama taro. Da muka dawo na ga ma gwamna gashi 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 abin da ya faru. So shine exactly abin da ya faru tun da muka je wannan. Kuma wallahi a lokacin gwamnati shakka idan ya zo din, na san ba na za a yi mashi ba, amma in case wani abu tsotsi ya faru, ai ka san ni ma ba zan sha ba.
Ɗaya daga cikin mutanen da ake ganin sun taka rawa sosai ga wannan sulhu da ake tare, har yanzu ba a san inda yake ba, shine Manir Atiku gwamnati da Ya kake ji akan?
Gaskiya ne, gaskiya ne. Wallahi babu daɗi, wato babu daɗi. So na san dai ƙoƙarin da Manir ya yi da rawar da ya taka da hidima da musamman sasancin mu na farko ɗin nan, ya taka rawa ƙwarai da gaske. Ka san shi ma Fulatani ne, ya yi kiwo, yana a lokacin ma yana dangi ma cikin dajin. To amma da abin ya faru bani gwamnati, so kaga ban da hanyar sanin takamaimai. Amma duk da haka mutane da aka huɗu aka abubuwa na mutunci da su, irin SSS da sojoji da na dukkan abin da zan yi na yi in ji mene da farko abin da ne zargi, abin da ne zato, ko ɗaukar shi akai irin masu ɗaukar mutane nan. To amma daga bayanin abin da ya bayyana, sai muka fahimci tunda an hanyar Kaduna ya tafi, daga Zaria zuwa Kaduna, in between da ya bace, tunda har yana Zaria ana magana shi, an ce har ma ya tsaya ya sallah a masallacin Shagalinku, yana magana shi. To amma daga nan ne shi ke ba ƙara jin wani abu daga gare shi ba. Sai aka ce an samu motar hanyar Jos. Kuma duk abin da ka sani Nashi yana cikin motar nan, ba ɗauka har da wayoyi. To kaga sai na ga wannan wani abu daban. Na nemi to ko jami'an tsaro ne, muka bincika a ce gaskiya ba su ba ne. To amma sai daga baya wani bayani ya zo mani, da yake ya tafi da wata 'yar uwarshi a cikin motar. Ina jin tun kafin ita Zariya aje ta, tun kafin su Zariya sai ta ji yana magana da wasu, yana ce masu ga irin kalan motar shi, su kuma suna gaya mishi ga irin motar. Sai ce to za mu haɗu da ku tsakanin Zaria da Kaduna. Ka gane? To kaga koma menene wayannan mutanen su ne, menene ya faru Allah kaɗai ya san wannan, sai su waɗanda suka aikata abun. Kuma ni dai ban san shi da wasu hudodin da za a ce ko wata huɗa ko ta kuɗi ko ta wani abu ba dai irin na mutane. Tunda hudun da ni da muka da shi ne matsalolin sa ka san ma'aikacin lokacin gama ne. A lokacin ma yana da Musa lokacin gama, yana darakta na sha'anin ayyuka. So kuma yana wani abu mai ta Allah ɗin. So magana gaskiya abun bai daɗi ba. Har yanzu Elashi da muka magana da Elashi, kuma har yanzu mata wani lokaci takan zo ta ce mani har yanzu ba ne ba ta labarin Manir. Da ce ta ai matsalar shine ni dai ban gwamnati, ba ni da ikon sanin abubuwan da suke wanda su wanda ke cikin gwamnati ke sani. Kuma idan sun wanda cikin gwamnati ma suna iya sanin wani abu fiye da abin da yake bayyane ne a haka.
Akwai adalci, akwai kiraye-kiraye da ake yi cewa mutane idan ba sun tashi sun fara jajircewa wurin kare kansu akan al'amuran tsaron nan, abin ba zai rage ba.
To ai ya mutane za su kare kansu? Na ɗaya dai a doka ta Najeriya ba ka iya mallakar bindiga da ta wuce pump action. Ko pistol ma sai shugaban ƙasa ke iya ba da abin nan ta. Sannan mutanen da bindigar da suke da ita ta fi ƙarfin kai taka. Kuma yawancin local mutane za ka yi bindiga ba training ba wane ne ba ne. Kuma sannan mutane ba su da yawa a wanda za su abin nan haka. Wato maganin wannan tsakani da Allah ya kata jami'an tsaro, sojoji a zo a da jiragen sama da na ƙasa. Kuma na faɗa ba ɗaya, shi yasa hannu ce na gaji da maganan nan ma. Idan za a yi abin nan ana so a yi nasara, sai an yi shi lokaci ɗaya. Nan Katsina a tsara waɗanda za su yi, a yi Zamfara, Kaduna, a tafo haka Kebbi, Sokoto. Kuma sanda ana zaman lafiya da Nijar an mun ta mitin da su ba ɗaya ba biyu ba, su a shirye suke. Kuma wallahi suna ba da gudunmawar da ma lokacin jami'an tsaro nan ba su ba da. Suna zuwa da makamai, suna zuwa da motoci, kuma su da gaske suke yin abun nan. Ka gane? A zo a yi hidiman nan, a zo a tafi gaba ɗaya ga na sama. Ni fa na hau jiragen sojoji, na ga yadda dajin ne yake. Jima daga sama wallahi har sanuwa kana iya gani da ƙasa, kana iya ganin mutum kan babur, kai har akwai inda ma kana iya ganin mace tana daka da sauransu. Kaga ba wani daji ba ne ba wanda yake da wani bala'in matsala ko shiga shi ko daga sama ba ka iya gani da sauransu. Kuma a ce ga jirgin sama, kuma jiragen sama na hadda da dare suna iya aiki.
Albishirinku ma'abota karatun jaridu da mujallu. Sunana Ado Ahmad Gidan Dabino MON, shugaban kamfanin Gidan Dabino International Nigeria Limited, kuma sarkin mawallafa na Arewa. Kuna da labarin jaridar nan mai karaɗe faɗin duniya mai suna Katsina Times, wadda take bisa shafukan yanar gizo www.katsinatimes.com. Akwai ta a shafukan Facebook, Twitter, YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, WhatsApp channel da sauran shafukan sada zumunta. Jaridar tana bayar da labarunta cikin Hausa da Turanci. Jaridar tana da wani shafi na sada zumunta a Facebook da sauran shafuka mai suna Jaridar Taskar Labarai. Jaridar tana buga wata mujalla da ke kawo labarun tarihi, abin mamaki da mahimman abubuwan da ke faruwa a Katsina da duk wani Bakatsine a ko'ina yake a faɗin duniya. Sunanta Katsina City News. Domin ƙarin bayani kuna iya tuntuɓar waɗannan lambobi: 07043777779 ko kuma 08057777762 ko kuma ku kira 080363429.
32.